To fa, Nana Aisha ta yi magana a kan ƙwamushe Sultan JGN. Wani ɗan masana'antar TikTok ya zazzagi Ummin Mama. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, ta fito a yau yau da safe, inda ta fito ta saki wani faifan bidiyo a shafinta na TikTok, inda take bayani ko kuma dai take magana akan ƙwamushe Sultan JGN. Inda ta fara da cewa gaskiya bai ci a ce har yanzu ba a saki Sultan ba, domin kuwa fa Sultan ba shi ya aikata wannan laifi ba, amma gashi nan an zo an ƙwamushe shi. Don haka dan Allah tana roƙon hukuma da dan Allah ta sako Sultan, domin kuwa fa Sultan yana da iyali, kuma yanzu haka babu wanda yake ciyar da iyalin sai shi ne. Dama idan yana nan kuma zai ciyar da su, amma kuma yanzu ba mai ciyar da su, cewar Nana Aisha. Sannan ta yi babban kira ga shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, da dan Allah ya duba wannan faifan bidiyo nata idan ya isa wajen shi, da dan Allah dai ya taimaka ya zo ya duba wannan abu, domin kuwa fa wannan al'amari na Sultan abin dubawa ne. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Hi viewers, Arewa gabaki ɗaya. Na ga wasu sun fito wanda suke claiming kamar su ne da ƙasan, duk 'yan siyasa a hannunsu yake, ko me suka nema ba sa rasawa, tunda 'yan siyasa ko me suka je gaban su nema suna iya ba su. Amma na ga kan maganar Sultan kun kasa. Kun kasa. Kun kasa gabaki ɗaya. Kuma na ga jikinku ya yi sanyi. Ya nuna muku alamu 'yan siyasan karakab ba bayan ku suke ba, kawai suna amfani da ku ne, kawai ku fito ku yi surutun ku, kawai ku yi shiru. Ba zan ce na ji daɗi abin da aka yi wa Sultan ba, na ji daɗi abin da aka yi muku, particularly ku ɗin. Kuma ya za a ce the whole DSS, inda za ku san ƙasar nan ya koma wani abu daban. The whole DSS da intelligence da iliminsu da komansu, wasu ce bidiyon da ya yi, Sultan ya yi, ba su san AI, A menene ake kiran shi ne? AI ba ne ba? Yana kan page nashi ne? Baya kan page nashi. Sun mishi haka ne saboda in ma akwai ire-iren su ne da suke so su taso suna irin wayannan abubuwan nan, in ba ma rainin hankali da rainin arewa ba, da ba aka ɗauke mutane ma ba su san ma me suke yi ba ne, ba tunani sau biyu ba ne. Eh, me ba yi wa Buhari a nan ƙasan ba? Cewa aka yi ma ya daɗe da mutuwa. An ce wani ne akan mulkin. Ba Buhari ya daɗe da mutuwa, wani irin cin mutunci ba yi wa Buhari ba. An ɗauke shi an ja kulle shi, su ba shugaban ƙasa ba ne? An ɗauke su an ja kulle su. Tun lokacin da Buhari ya dawo daga ciwo ya sauka ƙasa, an ce ba shi ba ne. Wani ne daga Nijar. Amma saboda wai an samu hoton shugaban ƙasa, wai yana kwance akan gado, yana shure-shure, farfaɗiya ya kama shi ne ko mene? Amma wai DSS sun ɗauke shi, sun kai shi har Keffi prison. Za a ce DSS ba ku san aikin ku ba ne, ko you people are not intelligent, ko kuma you people are not capable ne, ko me za a kira su ne, ban sani ba. Ko sun sani sun taka sani ne. Suna so su nuna su ƙarfin mulki ne. Suna so su nuna waye arewa. Da a kama 'ya'yanku a cin mutunci, ba wani babban da zai fito ya yi magana. Ba zan ce na ji daɗi abin da aka yi masa ba. Amma na ji daɗi ku karnukan su karakaf da kuke social media, wanda an taɓo su ku fito kuna haya haya. Kun ce kun bi duk inda ya kamata ku bi, abin ya ci na kun kasa cin nasara a kan shi. Me yayi? Yaron nan da duk wanda ya duba page na shi dai, ba inda za a ce ya dasa kyamara yana cima wani babban mutunci ba. Kuma wannan bidiyo da aka tsince ɗin nan, ai ba akan page na shi yake ba. An gan shi a wani page ne mai sunan shi. Allah na tuba, social media kowa ya san shi. Sai ka ga mutum ɗaya yana da account ya fi 100, ya fi nawa, kuma ba nashi ba ne. Nasa ɗin ba zai wuce guda ɗaya ko yana da backup guda biyu ba. Sun sani. Sun san me suke yi. Wallahi sun sani. Wato za su iya tracking nashi su je su kama shi har kofan gida. Shine ba su iya tracking 'yan Boko Haram ba.
Da 'yan bandit da suke kiran mutane da waya da confidence, ana yarjejeniya da su nawa za su kawo, ba su iya tracking nasu ba. Ƙasar nan baya kuma wani abu ba. Shugabanninmu suna da rainin hankali ba. Akwai rainin hankali a cikin lamarin nan. Yau kan ya sa hoto. Wallahi kun ba arewa manyanmu nan. Ku wani rely akan kowa fa, kansu suka sani. In ma kuna tunanin akwai wani taimakon da za su yi ko abu ya taso ma wani, akwai wanda zai tsaya maka ne, duk ƙarya ne. Da sanansu da sa hannunsu ake duk tsiya shegin da ake yi. Duk abin da yake faruwa da sa hannun manyan. Sun san komai. Da su ake shawara, da su ake yin komai. A ɗauka yaro ku je ku saka shi a prison. Akan abin da ba ku dai gaya mana me yi ba dai gaskiya. DSS ku ce ba ku iya bincike ba, ku san asalin me ya faru ba, shi ya yi ko ba shi ya yi ba, ga bidiyo, ga wanda ya yi, ga wanda aka ɗora. To, Allah ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya cire ka a wannan masifan da ka tsinci kanka. Jarabawa ne, kuma na san zaka ci in Allah ya yarda. Insha Allah.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani ɗan masana'antar TikTok ya zazzagi Ummin Mama. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wani ɗan masana'antar TikTok ya fito ya zazzagi Ummin Mama akan wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan a da, kuma shahararriyar dai 'yar Kannywood a da, wato amarya a gidan ango Dauda Kahutu Rarara, inda fa ya zo bawan Allah nan ya fito yana zazzagin Ummin Mama. Bayan kowa dai ya sani dai Ummin Mama a shekaran jiya ta fito tana ta zagin Aisha Humaira akan fa Aisha Humaira bata iya dressing ba. To har ta kai ta kawo baban nan ma shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, inda yake cewa gaskiya Ummin Mama in dai bata daina wannan abubuwa ba, za a sa hukuma ta kama ta. To again fa yau an ƙara samun wani bawan Allah shi ma inda ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya ce gaskiya wannan Ummin Maman fa bata da hankali, ya kamata hukuma ta kama ta ta yi aiki a kanta. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon bawan Allah ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Sai da ke Aisha Humaira ko ne Egypt a to ba wai ba ne. Aisha Humaira, dan girman Allah yaushe zaki waye ke kan a rayuwarki? Dan girman Allah Aisha Humaira, amaryar a wajen Rarara, dan girman Allah yaushe zaki waye amaryar ka ta kaura? Dan girman Allah Aisha Humaira, yaushe zaki waye a rayuwarki? Ta ya za a yi ki tashi ki tafi musu Egypt yanzu a cikin jirgin ma da wannan uban shargegen lace din duk zafi, ba dole jikin mata ya dinga tsami ba, ta ciki yana bugawa. Wai Egypt ta tafi musu da lace.
To yar iya sanninki wacce ta iya wanka, ta iya dressing, wayayya. Kai ka duba dan Allah wannan baiwar Allah. Ka duba baiwar Allah nan dan Allah dan Annabi, a baka magwaggon biri. Wa har ita za ta yi magana akan wani, akan wata. Ke dan Allah wai baki dubi zubin ki kin ga yanda kike ba ne? Har ke za ki magana wai ka takaura, wai ke za ki kalli bakin, ke baki kalli bakin ki ba, har ki kalli bakin wani ki ce wai ka takaura. Ke baki ga yanda kike ba ne wai ba a gaya miki yanda kike? Samarin ki ɓoye miki siffofin ki suke ne, ba sa gaya miki da irin warin da suke ji a jikinki, ba sa gaya miki. Duk kin bikin koɗe, kin je kin yi mai, kin je mai, kin lalace, fuska kamar fuskar alade. Ke yanzu har ke zaki magana akan wata? Dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi ku duba zubin wannan yarinyar dan Allah, wai ita za ta yi magana akan Aisha Humaira. Na rantse da Allah tsakanin ke da Aisha Humaira tazara sama da ƙasa ce, babu haɗi tsakanin ke da ita. Ke baki kalli halittar jikinki ba, sai ki za ki kalli halittar wata ki magana akan ta. In ban da ke dabba ce, jaka ce, daƙiƙiya wacce bata san komai ba a harkar rayuwar duniya. Duk da dai mun san abin da isa ki wannan bidiyon akan Aisha Humaira ba wani abu ba ne, neman trending ne. Wai wannan mai dogon bakin, ka duba fa bakin yarinyar nan dan Allah, wai ita za ta yi magana ka kaura. Ka duba fa bakin ta, hegiya baki sai ka ce bakin kaza, wai ita za ta yi magana ka kaura. Ka Allah ya wadaran naka ilalace, wallahi Allah ya wadaran naka ilalace. To wallahi wanda ba sa gaya miki siffofinki, wanda suke tare da ke da ba sa gaya miki yanda kike, Na rantse da Allah cutar ki suke, don haka ki daina fitowa kina magana akan halittun wasu. Wallahi wallahi kwata kwata baki da zubi, baki da kyau, baki da komai. Ga wani mai da kika je kika yayyaba a jikinki, wallahi wannan ko ba a gaya maka ba, na rantse da Allah sai ta yi ɗoyi. Ko ba a gaya maka ba, na rantse da Allah wannan yarinyar sai ta yi ɗoyi, ko ba a gaya maka ba. Kuma ke kin isa ki gaya wa Aisha Humaira sitira? Kin isa ki gaya wa Aisha Humaira wayewa? Kin isa ki gaya wa Aisha Humaira kilewa ko kwalliya? Inda Aisha Humaira ta taka ƙafar ta har ki mutu, wallahi ba ki isa kin taka ƙafar ki ba har ki mutu don uwarki. Shegiya, shashasha, mahaukaciya. Ke in ban da dabba ce ma ke yanda kike wannan abin ga kinan, sai ka ce irin tsohon gwaggon birin nan, sai ka ce irin tsohon gwaggon birin nan ta kwakkoɗe ta je me, kuma ki ringa fitowa kina magana akan wata saboda lalacewar rayuwa. Ki ta kanki, ke ce kike a cikin masifa, kike a cikin bala'i. Ita yanzu Aisha Humaira ta wallahi ƙarshen Aisha Humaira ya kyau, ta yi aure, ga kuɗi, ga waye, tana cikin rufin asirin da Allah Ubangiji ta ala yake wa bawansa. Ke fa, ke yanzu ki samu mamijin da zai aure kin aiki ne wallahi, a wannan lalacewar da kika yi, a wannan jemewar da kika yi, a wannan ɗeba kayan da kika yi daga gaban ma'aiki, kika tafi kike balaja'u, kike iskancin banza da na wofi. Ki ƙoƙari ma ki samu mijin da zai aure ki wallahi. Mahaukaciyar banza, mahaukaciyar wofi, shasha.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ji cewa Nana Aisha ta yi magana akan kwamushin Sultan JGN. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, ta fito ta yi magana akan kwamushe Sultan JGN, inda kowa da ya sani a sati 3 da suka wuce an kwamushe Sultan JGN. To fa ta fito ta yi magana akai, inda take kira ga shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, da ya duba wannan lamari na Sultan JGN. Sannan take roƙon hukumar DSS da dan Allah ta taimaka ta sake shi, domin wannan zargi da ake wa fa Sultan shi bai aikata ba, cewar Nana Aisha. Sannan kun ji cewa fa wani ɗan masana'antar TikTok ya fito ya zazzagi Ummin Mama bayan ɓullar na faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a shi ne ke trend na wani bawan Allah ɗan masana'antar TikTok, inda ya fito ya kafe wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Ummin Mama, inda ya yi magana a kanta, inda ya ce gaskiya Ummin Mama fa abin da take wa Aisha Humaira ya ci a ce hukuma ta zo ta kama ta. Masu sauraron mu, kar dai kuma ta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.